أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arziki ya tsawaita rayukanmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Laraba 28 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda kuma ya dace da ranar 19 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ainihin tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun kammala ainihin suratul Safat ko suratul Yaqin. Yau kuma za mu fara farkon suratul Sad insha Allah. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ونادى حين مناص. وعجبت.
Suratu Sad madaniya, wato wannan sura ana kiranta da suna suratu Sad madaniya, wato an saukar da ita a Madina ne. Hiya sittun aw thamanin wa thalathun aw thamanin wa thamanuna aya, tana da ayoyi 86 ko kuma 88. Wa mawdu'uha wa mawdu'u sura ar-ra'isi, babban abin da ainihin sura take karantarwa, bayanin nizamin sulta, shi ne za a yi bayani ne tsarin yadda ake gudanar da mulki, yadda ake gudanar da mulki, wa idaratul islamiyya wa siyasatul umma, da yadda kuma ainihin musulunci ya kewaye komai, komai musulunci na shiga. Sannan kuma da yadda ake ainihin siyasa, wato da ake siyasa, jagoranci na al'umma. Bismillahir rahmanir rahim. Sad. Allahu a'lamu bi muradihi bi. Allah shi ne mafi sanin abin da yake nufi da wannan kalma. Wal qur'ani zizzikr. Wal qur'an, ina rantsuwa da wannan alqur'ani, ina rantsuwa da wannan alqur'ani zizzikr, wanda yake cike da bayani, ma'abocin bayani. Ay al bayan, wato ma'abocin bayani, aw sharaf, ko kuma ma'abocin ɗaukaka, aw zikru ma yahtaju ilayhi fi din, ko kuma saboda yawan ambaton abin da mutane suke da bukatun shi na addini, wa shara'i, da kuma abin da suke da bukatun shi na shari'o'i, wal mawa'i, da kuma abin da suke bukatun shi wato ainihin na jan kunni. Wa jawabu hadha al-qasm mahzuf, an san wannan rantsuwan an shafe ta. Ay mal amru al-hamil lil kuffari ala al-inkar, wato babu wani dalili da ya ɗauki kafirai ya kai su zuwa ga musun tashin alkiyama. Bal bari alladhina kafaru fi izza, lalle wanda suka kafirta suna cikin girman kai, shine izza, ai hamiyya, wato suna cikin kabilanci, wa takabburin anil iman, suna cikin girman kai ga barin imani.
Izza na ba ce buwaya ba?
A bal alladhina kafaru fi izza, bal bari waɗanda suka kafirta suna cikin girman kai, shine izza. An gane da kyau, haka malaman tafsiri mafi yawa suka fasara ta shi. Shine ma da ya fasara da ma'ana hamiyya, wato suna cikin kabilanci, ba za ka ce suna cikin buwaya ba. Wa, sannan kuma suna cikin takabbur, wato girman kai ga barin imani, wa shaka, sannan kuma suna cikin saɓani. Khilafu a Adawatun khilafun wa adawatun lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana suna cikin saɓani da kuma kiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kam ai kathiran, da yawa, ahlakna min qablihim, mun halakar gabaninsu, min qarni, wato mun halakar da karnoni da yawa. Shi wannan kam ahlakna wanda ya min su ko su guda cikin Alqur'ani. Kam ahlakna min qablihim min qarnin, kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Na farko. Na biyu, kam ahlakna min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim, cikin Ahzab. Sai wannan kuma shine na uku, kam ahlakna min qablihim min qarnin, wato da yawa mun halakar daga cikin karnoni, ai ummatun, wato mun halakar da al'ummomi, min al'ummi al-madiya, daga cikin al'ummomin da suka shuɗe, fanadaw, amma lokacin da azaban ta zo, hina nuzulul azab bihi, lokacin da azaban za ta sauka gare su suka ganta karara ta fara sauka, fanadaw, sun kira Allah. Fanadaw, sun yi yekuwa. Fanadaw, sun nemi agaji, sun nemi ɗauki, hina nuzulul azab, lokacin saukar azaba. Sai dai wala ta hina manasu, ba lokacin da ake neman mafaka ba ne. Idan azaba ta riga ta fara sauka, magana ya riga ya kare, ba lokacin da ake neman mafaka ba ne. Ai laysa hinu hina firari, lokacin nan ba lokacin gudu ba ne, azaba ta riga ta zo ke. Wata uzaida, wannan ta din, wala ta ta nan, wato kare shi. Wal jumlatu halun min fa'il nadaw, wannan wato jumla din hal ne na fi'ilin nadaw da ya ce fa nadaw wala ta hina, ai istagathu, sai sun nemi agaji. Wal halu, alhali alla maharaba wala manja, babu wurin gudu ko babu mafaka. Wa ma atabara bihim al-kuffar, amma duk da haka kafirai ba sa la'akari da abin da ya faru da wa'ancan. Saka ƙarƙashin wa'annan ayoyi akwai athar da nake ganin mu karanta domin su shiga cikin darasin na wannan rana mai albarka insha Allah ta'ala. Lafazin wato fanadau, al'adar kafirai shine duk wanda ya ƙi bin Allah, ya kafircewa Allah, to idan halaka ta zo kuma sai ya koma ga Allah. Idan dai halaka ta zo, to sai ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ce sad wal qur'ani dhikr, ma'ana dhikr, na rantsi da alqur'ani. Ka san dai Allah ba zai rantsu haka kawai ba ko? Sai akwai wani muhimmin al'amari. To Allah sai rantsi da alqur'ani. Kun gane da kyau? Saboda qur'ani kuma siffa ce daga cikin siffofin Allah. Na rantsi da alqur'ani wanda yake cike da bayani, duk zikir kenan. Wasu malamai sun alakanta wannan aya da ayar da ke cikin suratul anbiya, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Allah ce laqad anzalna ilaykum kitaban, hakika mun saukar da wani irin littafi mai daraja zuwa gare ku, fihi dhikrukum, a cikin wannan littafin akwai darajar ku.
Akwai.
Akwai darajar ku.
A zikirin kuma daraja zuwa nan.
Kwarai kuwa.
Ba ambaton ku ba.
A'a. Laqad anzalna ilaykum kitaban, hakika mun saukar da wani littafi zuwa gare ku, fihi dhikrukum, a cikin sa akwai darajar ku.
To.
A cikin shi akwai mutuncin ku. A cikin shi akwai ɗaukakan ku, inda kuka aiki shi. Ina fata an gane. Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce afala taqilun. Sannan a lafazin a faɗin Allah da cewa kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas. Har yanzu ƙarƙashin wancan sura ta anbiya, a bayan ka wuce wannan aya, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun, cewa kam qasamna, maimakon nan kam ahlakna, can kuma ce wa kam qasamna min qaryati, ai mun kama alƙaryu da yawa, kanat zalima, sun kasance sun yi zalunci, sun wuce gona da iri, wa ansha'na ba'daha qauman akharin, muka tayar da waɗansu mutanen daban bayan halakansu. Amma me faru? Eh? Falamma ahassu ba'sana, lokacin da azabar ta kama su, idza hum minha yarkudun, sai ga su suna fita a guje, suna gudu, suna barin gidajensu. Labarin mata da aka tara a gida babu. Labarin kuɗi da aka dankare a gida da bankuna babu. Labarin dukiyoyi da aka tara babu. Kowa gudu yake ƙoƙarin shi tsira da rayuwarsa. Falamma ahassu ba'sana kenan, shine ma'anan fanadau. An gane da kyau? Sai sun nemi ɗauki, suna neman agaji. Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarkuduna, sai ga suna gudu, suna gudu, sai a ce musu la tarkudu, ku daina gudu, ina za ku?
Ku da kuce azaba ta zo, kuma azaba ta zo, ka ina?
Sun karya.
Eh, ba ku kuke neman azaba ba? To ina za ku je? Ku dawo mana. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi. Ku koma zuwa ga abin da aka yi muku ni'ima a cikinsa. Ku koma cikin gidajenku. Ga dukiya nan kun tara, ga mulki na an ba ku, ku koma. Wa masakinikum, ku koma gidajenku. La'allakum tus'alun. An gane da kyau? Suna gudu, ana ce musu yi me? Su daina gudu su koma ne. Sai su ce me? Ya qalu, sai su ce ya wailana, ya kaitonmu, ya shiga ukunmu, inna kunna zalimin. Wallahi mun yi zalunci. Allah ba zai mana haka tozartawa. Allah ce fa ma zalat tilka da'awahum. Wannan bata gushe ba, ita ce da'awarsu. Hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Har muka mai da su ainihin wato kamar ainihin wato mahsud, wato abin da aka tattake, aka cinye, dabbobi sun yi ta tattake shi. An gane da kyau? Kenan wannan na nuna maka ashe dukkan mutumin da ya gwada wa Allah jarumta wajen faɗa da annabawan Allah, wajen faɗa da sunnan manzon Allah, to sai ya gwada ma Allah raki lokacin da ya ga dubi da azaba. Saboda haka a kula, shine ma'ana fanadau, sai su kira. Allah ya ce wala tahina manas. A lokacin ko ba wani bayan da za a nemi wurin gudu ba ne. Dan azaba ta riga ta ainihin zo. Allah madaukakin sarki ya tsare. Allah ya kare mu da faɗa da sunnar Manzon Allah. Sai ce ne.
Assalamu alaikum. Wannan da'awan na kafiran da, har kafiran yanzu ma haka suke yi. Saboda a Georgia, in a tashi musu girgizan ƙasa, to su ma fita suke a motoci da ababen hawa a guje, suna barin gari suna ihu.
Ƙwarai kuwa.
Ai haka suke, kuma duk bayan shekara aka musu wani girgizan ƙasa.
Haka
akwai da tambaye su ina za su je, su ma sai kuma sai
da za su je ba. Kun ga kenan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kam ahlakna min qarya, wa kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana. Lokacin da azaba ta kama su, yana cewa a ƙasashen Turai da ake musu girgizan ƙasa, akwai da duk shekara sai musu girgizan ƙasa, amma da an fara girgizan ƙasan, za ga sun ɗauki motoci suna ta gudu, wasu a ƙafa, wasu a babura suna ta gudu. Amma an ka tambaye su ina za su je, babu. Amma kuma an ce su bi annabawa, su bi manzon Allah su. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa falamma ahassu ba'sana, lokacin da azaba ta kama su, idza hum minha yarkudun, sai ga suna gudu a guje. Ana ce musu la tarkudu, ku daina gudu mana, ina za ku je? Warji'u ila ma utriftum fi, ku koma zuwa ga abin da aka yi muku na ni'ima mana. Ga manyan gidaje, ina ga babban gida ka gina, ina za ka? Ga dukiya ka tara, ga bankuna, ina za ka je? Wa masakinikum, ku koma gidajen, ainihin wato gidajen ku, wuraren zaman ku. La'allakum tus'alun. Ko tambaye ku za a yi, ai ba abin da za a tambaye ku. Sai ku sha'anin ku kawai. Sai su ce, a'a, ya wailana inna kunna zalimin. To babu kowa, mun riga mun yi zalunci. An gane da kyau? Allah ka tsare mu, ka kare mu da faɗa da karantarwar manzon Allah. Sai Allah ya ce.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Ci gaba.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ajibu, suna mamaki, abin na ɗaure musu kai, an ja'ahum munzirun minhum, a ce ga wani mai gargaɗi ya taso a cikinsu, wannan abin na ba su mamaki. An gane da kyau? Rasulun min anfusihim, a ce ga wani manzo daga cikinsu yake, yunziruhum, yana musu gargaɗi, wa yukawwifuhum bin nar, yana tsoratar da su da azabar wuta, ba'da al-ba'th, bayan tashin kiyama. Wa huwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Addu zalika amran kharijiyan an ihtimal al-wuqu', wato suna ɗauka, suna ƙirga wannan a matsayin wani al'amari ne wanda ya fita Yayi waje a ce a cikinsa akwai wanda wannan abin zai auku gare shi. Fa kaifa yaqilu, ta yaya mutum zai fahimci, ta yaya zai fahimci annahu yaktasu min bainina bi hadha al-mansib? Ya za a yi mutum mai hankali ya fahimci ga wani an keɓance shi da wannan darajar da hadha al-mansib a cikin mu, al-mansib al-ali, wato wannan matsayi mai daraja, a ce a cikin mu an samu irin wannan baiwa. Suna mamaki hakan ba zai yi ba. Fa qala al-kafirun, sai kafirai suna cewa fi wadu zahir wa wadu al-mudmar, wato nan wurin akwai ya sanya zahiri a wurin da ya kamata a kawo lamiri. Wa qala al-kafirun, ya ce kafirai sun ce, bayan tun da ya koro bayanin cewa wa ajiba an ja'a munzirun minhum, fa qala wa an ja'a munzirun minhum, sai ce wa qalu in hadha, wa qalu hadha sahirun. Sai ce wa qala al-kafirun, kama sunan su ne kuma kawo qalu lamiri na ainihin jami'i al-ghaib. Wato wa qala al-kafirun, kafirai suna cewa hadha sahirun, wannan masihirci ne, wannan masihirci ne. Wa suke nufi? Manzo Allah. Kazzabu, kuma makaryaci ne. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu yana so ya maida Allah ya zama abin bauta ɗaya za a riƙa bauta ma a duniya? In ban da ƙarya, a ce abin bauta ɗaya duk duniya a riƙa bauta mai shi kaɗai. Haythu qala lahum, yayin da ya ce musu qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. Ai kaifa yasa'ul khalq, suka ce yaya zai yalwaci halittu, kulluhum ilahun wahid, a ce dukkan suna da Allah ƙwaya ɗaya. Ai ba zai isa ba. Allah ya yi kaɗan. An gane da kyau? Kafirci kenan. Allah ka kare. Wai ya za a yi a ce Allah ɗaya ya ishi mutane duka? In haza, wannan ba komai ba ne, inna haza la shay'un ujab. Lalle wannan akwai abun ban mamaki. Inna haza la shay'un ujab. Lalle wannan akwai abun ban mamaki. Ai ajibun, akwai abun mamaki. Balighun fil ujub, wanda ya kai matuƙa wajen mamaki. Fa innahu khilafu ma utbiqa alayhi aba'una. Wannan ya saba ma abin da ainihin iyayen, abin da iyayen suka tafi akan shi. Wa ma nushahiduhu, kuma mu ba mu taɓa halartar irin wannan bayanin ba. Min annal wahida, a ce ga wani Allah ƙwaya ɗaya, la yafi amaluhu, amma ilimin shi ya cika komai, wa qudratuhu bil ashiya al kathira, kuma kudrarsa, ƙarfin ikonsa ya gama komai, duk yawan komai a ce shi duk ya ilimin shi duk ya gama su, ƙarfin ikon shi duka ya kai zai gamsar da komai. Kace kai, wannan su ba su taɓa jin irin wannan magana ba. An gane da kyau? Fantalaqa al-mala'u minhum, sai 'yan majalisu, al-mala'u kenan, shugabanni daga cikinsu sai suka zo, ai ashrafa min al-kuffar, su ne masu daraja daga cikin kafirai. Ba'da istima'i ma yad'una ilayhi, bayan sun saurari abin da annabi yake kiransu zuwa gare shi, min tauhidillahi, na kaɗaita Allah, wa ibadatihi, da bautawa Allah, wal iqraru bi kalimati la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, da kuma ikrari da tabbatar da cewa da kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimma yahmiluhum ala ittihadi kalimatuhum, abin da zai ɗauki tabbatuwan haɗuwan kalmarsu, wa ijtima'i shamlahum, ya haɗa su wuri guda akan fahimta ɗaya, wa izzati quwwatihim, ya ɗaukaka ainihin ƙarfinsu, yamlikuna biha al-arab, su mallaki Larabawa da ita, wa tudinu lahum al-ajam, sannan ajamawa ma wanda ba Larabawa ba su ma su yi addini da ita. Fa qalu, sai shugabannin suka ce animshu, ku tafi, da ku ƙyale su. Animshu, ku tafi. Ay yaqulu ba'dhum li ba'd, sashi suna ce ma sashi imshu, ku tafi, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan gumakan ku, tafi ku ƙyale shi, ku yi haƙuri akan gumakan ku.
Su malau.
Na?
Su malau.
Su malau kenan. An gane da kyau?
Hakuri ma ake ba su.
Eh, su ne suke ku tafi ku yi haƙuri, ku ci gaba da bautan gumakan ku. Ai athbatu ala ibadatiha, ku tabbata akan bautan gumakan ku. Ina jin wannan aya, idan ba ku manta ba, mun yi bayanin ta a cikin, mun haɗa ta da wata aya, ina jin lokacin da muke fassara a cikin Suratul Saffat ne ko? In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, ko? Haka suke cewa in kada la yudilluna, wai saura kiris kaɗan ya rage ya batar da mu.
Shi wa?
Shi annabi. Saura kaɗan, in kada la yudilluna an alihatina, saura kaɗan ya batar da mu daga bautan gumakanmu. Laula an sabarna alaiha, ba don mun yi haƙuri akan ta ba, ba don haƙurin da muka yi muka jajirce ba wajen bautan gumakan nan, da ya raba mu da ita. Da sai ka sun yi wani abu.
Abin kirki na.
Eh?
Laula an sabarna alaiha, wai ba dan mun yi haƙuri akan bautan gumakan nan. Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani, hina yarawna azaba, lokacin da suka ga azaba ido da ido, za su gane man adallu sabila, wane ne ya bata hanya, za su gane wannan. Ai su ne ai. Allah ka tsare. Inna haza, lalle wannan almazkur, abin da aka ambata, min tauhidi, na kadaita Allah da bauta, la shay'un yurad, a wani abu ne dai kawai ake nufi da mu. Ay yuradu minna imda'uhu, akwai abin da ake nufin a zartar da shi gare mu, wa tanfizuhu, kuma ake so a dai aiwatar da shi, la mahalata, babu makawa. Ay yuriduhu Muhammad, akwai abin da Annabi Muhammad yake nufi da mu, min ghairi sarifin yalwihi, wato ba tare da wani abin da zai karkatar da mu ba, wato a zahiri. Wala atifa yuthnihi, sannan babu wani mai tausasawa da zai ainihin wato yi begensa. La qawlun yuqalu min tarfil lisan, ba magana ce kawai da ake yin ta da harshe ba. Wannan abu da kuji na faɗa ba wasa yake ba, ba magana ce kawai da za a faɗe ta a ce ta tashi haka ba. Huwa shay'un, wannan abin da kuji na faɗa shi wani abu ne min nawa'ibid dahr, wanda zai bibiye mu tsawon zamani. Yuradu minna, akwai abin da ake nufi da mu, ai bina, wato gare mu, walan fikaka lana anhu, mu kuma ba za mu hannu, ba za mu bar abin da ake so a raba mu da shi ba, za mu bar ba. Saboda ma sami'na bi haza, ba mu taɓa jin wannan ba fil millati al-akhirah, a cikin addinan baya, ai millatu Isa, ba mu taɓa jin wannan a addinin Annabi Isa ba. Fa inna ma sami'na fiha min ahliha, sai dai mun ji irin wannan kalma a wajen mutanen Annabi Isa, wa humun nasara, su ne nasara a taslis, masu cewa Allah ɗayan uku ne, Allah Ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi Mai Tsarki. In haza tauhid, wannan tauhidi da yake kiran mu akan shi ba komai ba ne illa ikhtila, face kiran ƙarya ne. Minhu, da kazibu minhu, wato ƙarya ne kawai daga gare shi. Wannan ita ma akwai waɗansu asar da muke ganin cewa in muka haɗa su da darasin mu, insha Allah ta'ala, za mu fahimci wasu abubuwa da ainihin yadda za mu ƙara jajircewa mu tsaya akan aƙida ingantacciya don mutum ya samu ya ingantacciyar rayuwa duniya da lahira. Allah ya mana arzikin haka.
Amin.
Ya ce zikiru sababu nuzuli hazihil aya. Qala Suddi, wato dalilin saukan wannan aya, Imam Suddi ya ce, inna unasan min Quraish, lalle waɗansu mutane daga cikin Qurayshawa, lalle waɗansu mutane daga cikin Qurayshawa, ijtama'u, sun taru, sun yi mitin, sun tattauna, sun yi matsaya. Fihim, cikinsu akwai Abu Jahal bin Hisham, wal Asi bin Wa'il, wal Aswad bin Muttalib, wal Aswad bin Abd Yaghus, fi nafarin min mashayikhi Quraysh. Wato suna cikin waɗansu tawaga na ainihin malaman ko shugabannin Qurayshawa. Fa qala ba'dhum li ba'd, sai wani ɓangare daga cikinsu ya ce, tunda sun ga Abu Talib lokacin ya kama rashin lafiya, an fahimta da kyau, sai suka ga ya kamata su ɗauki mataki, kar su bari ya mutu. Suka ce, intaliqu bina ila Abu Talib. Kar su bari ya mutu ba, ya ba su da rigima. Suka ce, intaliqu bina ila Abi Talib, ku ɗauke mu, ma'ana mu tafi zuwa wajen Abu Talib. Fa nukallimuhu fihi, fal nukallimahu fihi, dan mu je mu magana da shi a cikin lamarin wannan yaro. Fal yansifuna minhu, ya fa shiga tsakaninmu da shi, ya shiga tsakaninmu da wannan yaro. Fal yakuffa an shatmi alihatina, ya fa kame daga aibata gumakanmu, ya dina. Wannan gumakanmu da yake aibatawa ya dina. Irin yanzu waɗansu suna ta faɗa a daina zagin shehunnai ko na makamancin haka. Saboda ka ce kar a bauta musu, shi kenan sai a ce ka yi zagi. Haka ne zagi dama? In an ce kar ka bauta ma kowa sai Allah, wani sai ce ka zage shi. To haka suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka je wurin Abu Talib suka ce to yaron nan ya fita harkar mu, ya kuma kame daga aibata gumakanmu. Wa nada'uhu wa ilahahu allazi ya'budu, mu kuma mu ƙyale shi ya bauta ma Allah da yake bauta ma. Ya ƙyale mana gumaka su sha ruwa, su kasa su wala. Mu kuma mu ƙyale shi ya bauta ma Allah da yake bauta ma. Wannan shine bayanin da suka je mai da shi. Suka ce, fa inna nakhafu an yamuta, muna jin tsoron in ya mutu haza shaykh, wannan tsoho, fa yakunu minna ilayhi shay'un, zai zama akwai wani abu daga gare mu zuwa gare shi. Ma'ana fa ta'iruna bihi al-arab, Larabawa za su rinka aibata mu, Larabawa za su rinka aibata mu bayan mutuwarsa. Yaquluna, za su rinka cewa tarakuhu, sun ƙyale shi, ya yi duk abin da ya ga dama, hatta mata anhu, har sai da suka ga ba baban shi, sai da suka ga ba da gata, tanawaluhu, suka kamo shi. Kun gane hikimar su? Tun da yanzu ba shi da lafiya, to suna jin tsoron kar ya zo sai bayan mutuwar shi su kama Annabi su hukunta.
A sha idan da an ga ba baban shi da riƙa aiwata su da wannan. Su kuma Larabawa duk wani abin aibi tun a lokacin suna gudun shi. An gane da kyau. Fa ba'athu rajulan minhum, da suka je ƙofar gidan sai suka aika wani mutum daga cikin su, yuqalu lahu al-Muttalib, ana ce masa Muttalib. Fasta'dana lahum ala Abi Talib, ya nema musu izini su shiga wurin Abu Talib. Fa qala, da ya je wurin Abu Talib yana kwance sai ya ce masa: ha'ula'i mashikhatu qaumik, waɗannan tsofaffi ne ko dattawa ne cikin mutanenka, wa suratuhum, kuma jagororinsu ne, yasta'dhinuna alayka, suna neman izini za su shigo zuwa gare ka. Qala, ya ce: adkhilhu, shigo da su mana. Falamma dakhalu alayhi, yayin da suka shigo zuwa gare shi, qalu, sai suka ce masa: ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, anta kabiruna, anta kabiruna, kai babban mu ne, wa sayyiduna, kuma shugaban mu ne, muna mutunta ka. Fansafna min ibni akhika, ka shiga, fansifna, ka shiga tsakaninmu da ɗan ɗan uwanka, ka shiga tsakaninmu da shi, ya kame daga harkar mu. Famurhu, ka umarce shi, falyakif an shatmi alihati, ya kame harshensa daga aibata gumakanmu. Wa nad'uhu wa ilahahu, mu kuma mu ƙyale shi bauta ma Allahnsa, kowa ya harkar shi. Kala, shi kira Abu Talib sai ce, fa ba'atha ilayhi Abu Talib, sai Abu Talib ya aika zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falamma dakhala alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya shigo zuwa wajen Abu Talib, qala, sai Abu Talib ya ce masa: yabni akhi, ya kai dan dan uwana, haula'i mashiyakhatu qaumik, wa'annan dattawa ne a cikin mutanenka, wa suratihim, kuma jagororinsu, wa qad sa'aluka, suna roƙonka, suna roƙonka, an takuffa an shatmi alihatihim, ka kame daga aibata gumakansu, wa yad'uka wa ilahaka, su kuma su ƙyale ka da Allah ka kuje ku karata, ka je ka ta bautar Allah ka su ba su.
Sako da ya yi nan take.
Eh, nan take ga su ga shi. Ka gane tun da su Quraysh, su Larabawa ba a munamuna da su. Tun da can kafin ma zuwan musulunci. An gane da kyau? Ga sako sun zo da shi ko? Ya kira shi a gabansu. Ya ce musu ga abin da ke tafe da wa'annan bayin Allah. Allah ya sa mu dace. Qala, a falamma da وقد سألوك أن تكف عن شتم آلهتهم ويدعوك وإلهك. قال, sai ya ce, ya am, ya kai baffana, ya ɗan uwan mahaifina, afala ad'uhum ila ma huwa khairun lahum, yanzu ni ba zan kira su zuwa ga abin da ya musu alheri ba? Yanzu ni baba ba zan kira su zuwa ga abin da ya musu alheri ba? Ina kallon su na gaba da zan ƙyale su bayan ƴan uwana ne. Allahu akbar. Manzon Allah ke sallallahu alaihi wa sallam. Qala shi wa in lam tad'uhum, idan kai baka kira su ba, ka nuna musu, ni kuma sai in kasa kiransu in gaya musu gaskiya. Qala, sai ce ud'uhum, to ad'uhum ila an yatakallamu bi kalimatin tudinu lahum biha al-ard. Lalle ina kiransu zuwa ga wata kalma, wannan kalmar da ita Larabawa su bauta wa Allah, da ita Larabawa su bauta wa Allah, kuma ita so da ita nake kiransu, ita ne nake kiransu zuwa gare ta. Wa yamlikuna biha al-ajam, da wannan kalmar ne kuma za a iya mallakan ajamawa. Duk wanda ba Balarabe ba, da wannan kalmar ne kadai za a iya mallakan shi. Fa qala Abu Jahal min bayni qawmi, sai Abu Jahal ya faɗa a cikin wannan mutanen, shamahi wata kalma ce? Wa abika, ga wanka ne na ji, faɗa musu wata kalma ce wannan. Lanu'tikaha wa asharatu amsalha, duk kalmar da ka faɗa za mu baka 10 irinta.
Ya shirya.
Duk kalmar da ka faɗa za mu baka 10 irinta. Qala, sai ce, taquluna la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. Fa nafara, sai ya kau da kai. Wa qala salna ghayra hadha, tambaye mu wani abu da wannan ba, wannan ba mu da irinta.
Tambaye mu wata kalma ba tambaye mu na ba wannan. Qala, sai ce law ji'tumuni bi shamsi, da kun zo min da rana, hatta da tad'uha fi aidi fi yadi, saboda azabtarwa har kusa ranan akan hannu, akan tafin hannuna, saboda tsabon azabtarwa, saboda tsabon wahalartarwa. Ma sa'altukum ghayra haza ghayraha, ni ba zan tambaye ku wata kalma wanda wannan ita kenan, ni ba da tambaye iyaka wahalar da za ku bani da duk abin da kuke ganin za ku mana cin mutunci kuma akan ta nake, ba kuma zan tambaye ku wata ba wannan. Faqamu, sai suka tashi min indihi, daga wurin amna sa ghadaban, suna cike da fushi. Wa qalu, suka ce wallahi, mun rantse da Allah, la nashtumannaka, sai mun aibata ka, wa ilahaka allazi amaraka bi hadha, Allah kama da ya umarce ka da wannan sai mun wulaƙanta shi, shi ma sai mun ɗauki mataki akan shi. Wanda na karɓar na ujin shi ne sai ɗan majalisu daga cikin su da aka zama da su kenan, sai suka tashi suna cewa junansu animshu wasbiru alihati, wasbiru ala alihatikum.
Ɓata musu rai.
Kaga ba shi maburi ba kenan. Animshu, ku tafi, wasbiru ala alihatikum, ku haƙuri kawai akan mutum kuma ku je ku haƙuri ku bi mishi. Inna hadha la shay'un yurad, wannan akwai wani abu ne da yake nufi. Allah ka tsare mu, ka kare mana imanin. Wannan zai nuna maka ashe duk mutumin da yake adda'i ne ila Allah, mai kira ne zuwa ga Allah, in ku kalli wannan usulubin da annabi yi, ina fata an gane, kenan ba ka da tsoron isar da saƙon a kaɗai ta Allah da wuta a gaban kowa. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka duk inda ka samu dama ka isar da sako yadda ya kamata, amma cikin hikima. Wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ina fata an gane. To ya za ka yi da sharrin mutane? Wallahu ya'simuka, Allah zai isa maka. Ina fata an gane. Duk inda ka samu kanka, ka tsaya ka gaya mutane gaskiya, ka isar da saƙon Allah. Abin da zai biyo baya kuma ka yi haƙuri. Allah maɗaukakin sarki samu dace. Rawahu Ibn Abi Hatim wa Ibn Jarir wa zada falamma kharaju, yayin da suka fito, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ammahu, da'a sai manzon sallama ya kira amminsa ila qawli la ilaha illallah, zuwa ga la ilaha illallah, fa aba, shi ma yaki. Fa qala, ya ce bal ala dinil ashya, bar kawai ni zan mutu ne akan addinin tsofaffi, akan addinin tsofaffi zan mutu. Wannan da sai wannan ayan sauka kuma innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lalle kai baka shirye da wanda kake so, Allah ne ke shirye da wanda ya ga dama. Fa qala Abu Ja'far bin Jarir حدثنا أبو كريب وابن وقيب قال حدثنا أبو أسامة حدثنا الأعمش حدثنا عباد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال لما مرض أبو طالب، lokacin da Abu Talib ya kama rashin lafiya, da kalla alaihi rahatun min Quraish, waɗansu tawaga daga cikin Qurayshawa sun shiga gurin sa, fihim Abu Jahal, cikin sa Abu Jahal, akwai Abu Jahal a cikin su. Fa qalu, suka ce inna ibna akhika, lalle dan dan uwanka, yashtumu alihatuna, yana aibata mana gumaka, wa yaf'al wa yaf'al, yana kaza yana kaza, wa yaqulu wa yaqulu, ya ce kaza ya ce kaza. Falau ba'atha ilayhi fa nahaytahu, ka aika masa ka hana shi wannan abin da yake yi, ka hana shi. Fa ba'atha ilayhi, nan take sai Abu Talib ya aika zuwa gare shi. Fa ja'a annabi, shi kuma annabi ga biyayya, dan aika yanzu sai zo mu. Ina fata an gane. Ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mutunta iyaye ƴan uwan mahaifinsa, duk da cewa suna da bambancin mai addini, amma na baya wulaƙanta su. Yana aikawa sai ga annabi ya zo nan take. Fa dakhala baita, annabi sai ya shiga gidan. Wa bainahu wa bain Abi Talib qadru majlis rajulin, amma tsakanin inda Abu Jahal yake da inda Abu Talib yake akwai gurin da mutum ɗaya zai iya zama. Amma Abu Jahal yana jin annabi ya shigo, sai ya tsoron kada manzo Allah ya shiga tsakanin su. An gane da kyau? Fa qala, ya ce fa khasha Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ji tsoron in jalasa ila jambi Abi Talib, kar ya je ya zauna a dama da Abu Talib, an yakuna araqqa lahu alaihi, ya zama ya tusa mai kalma. Fa ba nan take sai ya tsalle, fa jalasa fi zalika majlis, sai koma kusa da Abu Talib ya manne, saboda kar manzo Allah ya samu wurin zama a nan. Wa lam yajid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majlisan qurba ammihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama bai samu wurin zama ba kusa da amminsa. Fa jalasa inda bab, saboda haka sai ya tsaya bakin ƙofa. Fa qala lahu Abu Talib, sai Abu Talib ya ce masa ibni akhi, ya kai dan uwana, ya kai dan dan uwana, ma balu qaumika yashkunaka, wai me ya faru ne mutanen ka suna ta kawo kukanka? Mutanen ka kullum suna ta kawo korafi, suna ta kawo kuka. Yaz'umuna annaka Tashtumu alihatahum, suna raya cewa kana aibata musu gumaka, suna raya cewa kana aibata musu gumaka. Wa taqulu, wa taqulu, sun ce ka ce kaza, ka ce kaza. Qala wa aksiru alayhi min alqawl, suka yawaita mishi ba, suna yawaita magana akan sa. Fa takallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya bayani. Fa kala, sai ce ya ammu, ya kai dan uwan mahaifina, inni uriduhum ala kalimatin wahida, ni ina so su fahimci wata kalma ce ƙwaya ɗaya. Allahu akbar. Annabi bai fushi ba. Abin da nake so, ni ina so su fahimci wata kalma ƙwaya ɗaya, ita nake so su fahimta. Yaqulunaha, ina so su rinka faɗanta, tudinu lahum biha al-arab, wannan kalmar fa da ita Larabawa za su rinka bautawa Allah, da ita Larabawa za su yi addini, ina gaya maka. Wa tu'addi ilaihim biha al-ajamul jizya, da ita ne kuma wanda ba Balarabe ba zai biya jizya inda ku soke wannan kalma. Suna jin wannan kalma, suna jin wannan bayani ya ce fafazi'u bi kalimati, sai suka dan razana haka da jin wannan zancen nasa, wani kauli da maganarsa. Fa kana da kawai sai mutane suke kalimatun wahida, kalma ɗaya kuma da ita ne za a mallaki duk duniya, kowa ya dawo ƙarƙashin Larabawa da kalma ɗaya. Ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To ga babanka nan, muna gama ka da shi, muna da 10 irin ta, duk kalmar da muna da 10 za mu gaya maka ita. Qalu, amma duk da haka faɗa mana ma hiya. Fa qala Abu Talib, sai Abu Talib ya ce wa ayyu kalimatin hiya ibn akhi, wata kalma ce ya kai dan uwana, wannan kalma ai tana da kyau mu ji ta. Fa qala, sai ce la ilaha illallah. Ina fata an gane. Ya ce musa ita ce la ilaha illallah. Fa qamu, sai suka tashi faza'anya a firgice, yanfuduna thiyabahum, suna ainihin yage tufansu, wa yaqulu, suna cewa aj'al al-alihata ilahan wahida, aja kowa yana yage riga ana ɓata rai, aj'al al-alihata ilahan wahida, kai ne zaka sa a mai abin bauta ya zama ƙwaya ɗaya? Ya za a yi abin bauta ɗaya ya iya ma duniya? Ya za a yi? Ya za a yi a ce abin bauta ɗaya shi kadai zai gamsar da duniya? Su tashi suka tafi. Ina fata an gane. Aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Akwai dai abin da ake nufi, wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka kaga a tunaninsu wato ainihin karar Allah ƙwaya ɗaya ba zai iya gamsar da duniya ba. Shi yasa a lokacin alloli da ke cikin Ka'aba ba guda 360. Wallahi kowane gida da nasa Allah, wasu ma alloli suke da shi da yawa. Allah ya shirye su. Saboda haka suke cewa ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu taɓa jin wannan labari ba ko irin wannan magana a cikin addinan baya. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki shi yake cewa
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكر بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Na'am. A unzila bi tahqiq al-hamzatayn wa qira'a bi tashil ath-thaniya wa idkhal al bainahuma ala al-wajhayn wa tarkuhu. Wato ana cewa a unzila a sa hamza biyu. Ana yin tashili a ce a unzila, a unzila. Sannan cewa a unzila. Ma'ana ana karanta shi da wannan fuskokin wajen malaman qira'a ke. Ma'ana dai a unzila alaihi dhikru, yanzu shine za a sauka mashi da Alqur'ani, ai ala Muhammad, akan Annabi Muhammadu, a sauka masa da Alqur'ani min bainina, tsakanin mu, duk a rasa wanda za a ba Qur'ani sai shi.
Shi bai cancanta ba.
Dukan cikin mu duka a rasa wanda za a ba Qur'ani sai shi.
Hasara ta nasu.
A unzila alaihi dhikru min bainina wa laysa bi akbarina, shi ba shine fi kowa girma ba, wala ashrafana, shi ba ya fi kowa daraja ba. An lam yunzal alaihi, ba abin da aka sauka mishi, ba sauka mishi komai ba, labari kawai. An gane da kyau? A unzila alaihi zikru min bainina? A'a, Allah wani kala ta'ala sai ce bal hum fi shakkin. A'a, su suna cikin shakka min zikiri, game da ainihin ambatona, ai wahayi, game da wahayina, ai Alqur'ani, shi da Alqur'ani. Haisu kazzabu alja'i bihi, ta yadda sun karyata wanda ya zo da shi. Bal lamma yazuqu azab, bal bari lamma yazuqu azab, ai lam yazuqu azab, ba su dandana azaba ba ne, ba su dandana azaba ba ne. Bi hazfi al-ya'i waslan wa waqfan, ana cewa ana shafe ya'u Azabi ne, ko za a tsaya ko za a wuce, za a shafe wannan yaro. Ai law zaquhu, ai da sun dandane shi, shine shi azaban ko, la sadaqun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da sun gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam bima jaa bihi, cikin abin da ya zo da shi. Wala yanfa'uhum tasdiquhu hina izin, kuma gaskatawa ba zai musu amfani ba in dai sai da suka ga azaba sannan suka gaskata, gaskatawa ba zai musu amfani ba. Wannan aya cewa a unzila alaihi zikru min bainina, wannan fi shakkin min zikr. Haka suke cewa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Sai Allah ya ce musu ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. An gane da kyau? Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin abin da suke cewa. Kaga a nan suna cewa ne a unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu a saukar mishi da alqur'ani a tsakaninmu, a rasa wanda za a ba su shi saboda hasada. A wancan aya ta cikin suratul Zukhruf sai suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatin azim. Dan me yasa da za a saukar da Qur'anin ba a nemi wani babba a cikin Makka ko Madina, cikin manyan garin, a samu wani cikin manya manya a bashi ba, sai a aiko maraya? Ga manya nan, ƴaƴan manya wanda su sun gaji sarauta, sun gaji mulki, ba ba su ba. Sai Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, a'a, dama su ne suke raba rahaman ubangijinka? Dama rabar rahaman ubangijinka na hannunsu ne? Dama suke raba rahama? Ma'ana suke raba annabtakan dama? Allah ce a'a, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Abincin da suke ci ma a rayuwar duniya mu muke ba su, mu muke kasawa ko mu bashi, ballantana annabtaka. Allah madaukakin sarki ya tsare. Saboda haka, ثم سأل تعالى سؤال تعنت، سؤال تعجب في عدم إجابتهم لما يرفعهم عن أشياء. ثم سأل تعالى سؤال تعجب، sannan sai Allah ya tambaya, tambaya irin na ban mamaki, fi adami ijabatihim, saboda rashin ansawansu, lima yarfa'uhum an ashiya, game da abin da zai daga darajarsu akan komai. La'allaha hiya allati tasudduhum, wataƙila ita ce take kange su, duna qabulil haqq, wato take hana su karɓan gaskiya. Fakala, sai Allah ya ce am indahum kaza'inu rahmati rabbika, ko dai taskan ubangijinka na hannunsu ne? Ko dai taskokin arziki na ubangijinka na hannunsu ne? Kun ji tambayar da Allah ke? Ko dai taskokin ubangijinka na rahmar ubangijinka na hannunsu ne? Al-Aziz, wanda yake mabuwayi, al-Galibu, mai rinjaye, al-Wahhabu, mai baiwa. Rahmatuhu liman yasha, rahamansa yana ma wanda ya so ne, minan nubuwa, na annabtaka, wa gairiha, da waninta. Fa yu'tuha, saboda haka sai su ba da ita, man sha'u, ga wanda suka so. Wala yuriduna an tu'ta li Muhammad, kuma ba sa su ba ma annabi Muhammad. Walizalika abau qabul al-haqqi minhu, saboda haka ne suka ki karɓan gaskiya daga gare shi. Shine dalili? Shine dalili? A'a, ba shi ne. Sai Allah sake tambaya ta gaba. Am lahum mulku samawati wal ard, ko kuma mulkin sammai da kasai nasu ne? Ko mulkin sammai da kasai nasu ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da kasai ne? In za'amu zalika, idan sun raya haka, sun raya cewa nasu ne, falyartaqu fil asbab, to sai su hau zuwa sama, su hau su bi sababin da zai kai su sama, su hau sababin al-musil ila sama, sababin da zai kai su zuwa ga sama. Fa ya'tu bil wahyi, sai su zo da wahayi da kansu. Fa yahtassu bihi man sha'u, sai su keɓance wahayin da wanda suka so su bashi, tunda ba sa so ga annabi Muhammad. An gane? Wa am fil mawdi'aini bi ma'ana hamzatul inkar. Am din da ke cikin wayannan ayoyi guda biyu duka hamzatul inkar. An gane da kyau? Tambaya ce amma musu ake musu. Ma'ana sai zama kenan am indahum kaza'in rahmati rabbikal azizul wahhab, ai ba a gurin su taskokin rahamar ubangijin ka yake. An gane? Al-aziz mabuwayi ko mai baiwa. Am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuma mulkin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu ba yana hannunsu ba ne? Ko yana hannunsu ne?
Na'am.
Ta zama hamza ta inkari kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce jundun ma hunalika, ko jundun ma, wato waɗancan wasu rundunoni ne, ai hum jundun haqir, wato su wasu rundunoni ne Wata runduna ce kaskantacciya, hunalika a can, fi takzibihim lak, a cikin ƙaryata ka. Wata ƙungiya, wata runduna ce suka hada wulakantacciya, mahzumun, abun ruguzawa. Sifatu jundun, wannan sifa ce ta ainihin jundun din, min al-ahzab, daga cikin ƙungiyoyi. Ai la quwwata li jundin, ai babu wani ƙarfi ga wata runduna, ijtama'at a'dha'uhu fi aqaidihim, wato wanda ainihin gaɓoɓinsu ya haɗu da ainihin aƙidunsu, wa maqasiduhum, da manufofinsu, wa ahwa'uhum, da son zuciyarsu. Fala budda li quwwati jundi, babu makawa da ƙarfin runduna, min an takuna a'dha'uhum ala aqidatin wahida, sai ya zama gaba ɗaya gaɓoɓinsu da danginsu suna kan aƙida ƙwaya ɗaya, wa maqsidin wahid, ya zama suna kan manufa ƙwaya ɗaya, wa ittijahun wahid, ya zama kuma suna fuskantar abu guda. Wa illa, in ba haka ba, fa huwa mufakkikul qura, to sai za a tsitsinke igiyanta, wa da'iful azm, sannan za a samu raunin himma, wa adimul hazam, sannan kuma za a samu gaggawan ainihin wato rushewa. Wa mahzumun li isbatin lahu, wannan mahzum din dan a tabbatar da shi ne. Kal ajnad min jinsil ahzab, kamar a ce ajnad ne, wato rundunoni daga ainihin jinsi na ainihin ahzab, almutahazzibuna, almutahazzibina, wanda suke yin ƙungiya ƙungiya, alal anbiya, wajen fada da annabawa, qablaka, gabanin. Wa ulaika, to wayannan su ma na zamaninka, a wayancan din kai da suka yi fada da annabawan, kad quhiru, hakika an rinjaye su, wa uhliku, kuma an halakar da su. Fa kazalika, to haka nan ma, yuhliku haula'i, za a halakar da waɗannan mutanen. Fa yantazimu lil ummati islamiyya jundu, sannan a tsara ma al'umma musulmai wata runduna, mukawwin min a'dha'in mul'imatil aqida, wato a kasantar da su suna kan wato ainihin wata dangi ko wata gaɓoɓi ainihin wanda take cike da aƙida, wal maqasid, wato suna da manufofi masu kyau ko manufa su fuskanci manufa guda ɗaya, wal ittijahat, sannan kuma su fuskanci mafuskanta wanda take guda ɗaya.
Wa uhliku wa ahlaku.
Ahlaku, sun halaka da kansu, uhliku, an halakar da su. Allah ya samu dace. Summa zakara ta'ala amsalan lil junud. Sannan sai Allah ya ambaci misalan irin wannan ƙungiyoyi ko rundunonin min al-ahzab, daga cikin ƙungiyoyi al-mutahazziba alal anbiya, wanda suke karkasuwa su yi ƙungiya ƙungiya wajen fada da annabawa. Fa huzimat, amma dukkan su gaba ɗaya an rusa su. Fa qala, sai Allah ya ce:
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
فقالوا.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allahu akbar. Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuh. Kafin su, su suwa? Mutanen ka ya Rasulullah. Kafin su mutanen Nuhu sun karyata manzanni. Sun karyata. Ba ta kan mutanen ka a fara ba ya Rasulullah. Ai ta'anithu qaum li i'tibari ma'ana. Wato an yi ta'anithi na qaum da ya ce kazzabat. Duk da cewa lafazin qaum ba ce qaumatu ba ko ummatu ba. Sai ce idan ka lura da ma'anan qaumu din yana nuna cewa wato ainihin al'umma ce. Shi yasa aka ce kazzabat, aka wata wa ta'anith bi itibari ma'ana, idan an lura da fuskan ma'anar. Wa Adu, sannan Adawa ma sun karyata. Wa Thamud, wa Fir'aun ko? Sannan Fir'auna shi ma ya karyata, dhul autad, ma'abocin tiraku ke. Ma'abocin tiraku. Ai kana ya'taddu li kulli man yaghdab alayhi arba'atu autad. Shi ya kasance yana kafa tiraku ga duk wanda ya fushi da shi, sai ya mai turke huɗu na ɗaure shi. Tiraku huɗu yake na ɗaure mutane. Duk wanda ke laifi akwai turke guda nawa? Guda huɗu da ake kafawa ɗaure shi, a azabtar da shi. Bi tashdid, yashuddu ilaiha yadayhi, inda za a ɗaura hannayensa, a ja wannan hannun a ɗaure a wancan turken, wannan hannun a ɗaure a wancan turken. Wa rijlaihi, sannan ƙafafunsa, ita ma wannan kafan a ɗaure a wancan turken, wannan kafan ita ma a ɗaure ta a wancan turken. Wa yu'azzibuhu, sannan ya azabtar da shi.
Amma shi ma ya ƙaryata. Duka da Samuda, Ada, mutanen Nuhu da Adawa da Fir'auna da suka ƙaryata, sun tsira? Akwai wanda ya tsira cikin su? Wa Samudu, Samudawa ma sun ƙaryata. Su kare a wa qaumu Lut, mutanen Lut ma sun ƙaryata. Wa ashabul aika, sannan mutanen aika su ma sun ƙaryata. Aika ghaida, wato shine mutanen wato ainihin kunci ko fushi. Wa hum qaumu Shu'aib, su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Ulaika al-ahzab, wayancan rundunoni ne gaba ɗayan su da suke faɗa da annabawan Allah. At-tawa'if, wato ƙungiyoyi ne na faɗa da annabawa. Dukkan su akwai ɗayan da ta tsira? Akwai wata ƙungiya ƙwaya ɗaya da ta sha? To kai ne yau za ka zo ka yi faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ka ɗauka za ka sha? Ka ɗauka za ka ci banza? Na'am? Ba za ka ci banza ba. In kullum, Allah ce ba wani daga cikinsu, min al-ahzab, daga cikin ƙungiyoyin nan al-mazkura wanda aka ambata, illa kadzdzaba rusul, face ya ƙaryata manzanni. Ba wani daga cikinsu face sun ƙaryata manzanni. Li'annahum, domin su, idza kazzabu wahidan, idan sun ƙaryata manzo ɗaya, minhum, daga cikinsu, faqad kazzabu jami'ahum, to sun ƙaryata manzanni ne duk cikinsu. Li'anna da'awatahum wahid, domin da'awar annabawa ɗaya ce, wa hiya da'awatu tauhid, ita ce da'awar tauhidi lil ma'bud, wato ga wanda ya cancanta da bauta, fil ibada, ga wanda ya cancanta da bauta, wa tauhidu shamal, sannan kuma suna kira ne zuwa ga tauhidi wanda ya ƙunshi komai, wa tauhidin nizam, sannan suna da tauhidi a wajen tsari. Su annabawa duka tsarin su ɗaya ne wajen isar da saƙon Allah. An gane da kyau? Tsarin su na shari'a ɗaya ne, duk da bambance-bambancen shari'a, amma tsarin yadda za a aiwatar da ita duka tsari ɗaya ne suke da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauhidin siyasa al'amma, sannan kuma yadda ake suke gudanar da shugabancin al'umma da suke siyasar al'umma duka ɗaya ne. An gane da kyau? Kowanne in ka kalla za ka ga yadda wani, yadda annabuwa ne ya jagoranci mutane, shi haka annabuwa ne za ka ya jagoranci. Salon jagoranci, jagoranci siyasa, siyasar al'umma. Ina fata an gane da kyau. Falamma kazzabuhum, yayin da suka ƙaryata su, tafakkaku, sai suka wawwatse, walam yastaqirra lahum makanun, ya zama ba su samu wani matabbata guda ɗaya ba, ba samu wata matabbata ƙwaya ɗaya ba, fa huzimu, saboda haka ya zama an ruguza su, fa haqqa iqab, sai azaba ta zama ta tabbata a kansu. Wa ma yanzuruna, ba abin da suke jira a ha'ula'i, wa'annan da zamanin ka, ay qaumuka al-kuffar, mutanen ka kafiran nan, ba abin da suke jira illa sayhatan wahida, sai tsawa ƙwaya ɗaya, tahzumuhum, wanda za ta rusa su, wa tazhabu bi kulli quwwatihim, ta tafiyar da dukkan ƙarfinsu, wa fikrihim, ta tafiyar da dukkan tunaninsu. Wa quri'a bi dammiha, ay ruju', wato dawowa ke. Ay ta'ti alaihim, za ta zo musu la mahalata, ba makawa. Wa hiya isharatun, wannan ishara ce lima yusibuhum, game da abin da zai same su bi Badar, a yaƙin Badar da za a buga. Wa huwa min akhbaril ghaib, min akhbaril ghaib, min al akhbari bil ghaib, yana daga cikin, shi wannan yana daga cikin labaran gaibu. Li'anna surata makkiyya, domin aya ce makkiya ce, amma Allah na ba da labarin ba abin da suke jira sai abin da zai faru kawai a Badar. Wa qalu istihza'an bi wuqu'il azab. Wa qalu, suna faɗa istihza saboda wulakanci da izgili, bi wuqu'il azab, suna musu saboda izgili da saukan azaba, wa inkaran lil ba'si, da kuma musun tashin kiyama, allazi huwa mahurur risala, wanda akan shi ne ainihin wato ainihin manzanci yake ainihin zagayawa, wa da'awa, sannan akan shi kuma duk da'awar annabawa take zagayawa. Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ajjil lana qittana, ka gaggauta mana azabanmu, ai nasibina, wato ka gaggauta kawo mana azaba, ka gaggauta kawo mana rabonmu min al'azabi, na azaba, al'ana, tun a nan, tun yanzu mu, qabla yawmil hisab, mu ba sai ka bari an je lahira ba Allah. Allazi
Amma da tashin kiyama ke.
Eh, tun kafin tashin kiyama. To yana ta cewa za ta zo, za ta zo, azaba za ta zo mana ran tashin kiyama. Allah, mu ba ma so sai an je kiyama, mu a gaggauta mana kawai. Allazi yadda'i maji'ahu, wanda yake da'awan cewa zai zo, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Muhammad yake da'awan cewa azaban za ta zo. Qala Allah ta'ala, sai Allah ce, isbir ya Muhammad, kai haƙuri ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗa, min at-ta'ani, na suka, wal istihza, da izgili, liyasudduka amma kallafaka bihi min tablighi risala, domin su kange ka game da abin da aka kallafa maka domin isar da manzanci, wa tauhidul aqida, da kuma kadaita aqida, wal ma'bud, da kuma kadaita abin bauta, wa jam'i kalimatun nas, da kuma haɗa kalmar mutane ala nizamin wahid, a bisa tsari ɗaya, wa siyasatu rashida, da kuma siyasa shiryayya, adila, wato shugabanci wanda yake adal na adalci, tu'til huquqa li ashabiha, wanda za a ba da haƙoƙi ga masu ita, wa tarhamu du'afa, wanda cikinta akwai tausayi ga masu rauni, wa tadurru ala al-mu'minina khairatid dunya wal akhirah, sannan kuma alkhairan duniya da lahira su lulluɓe mummunai. Saboda haka tunda ita suke musu, kai haƙuri. Wannan ta yi da wata aya da ke cikin na suratul Anfal, lokacin da An-Nadr ibn Haris ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ce wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi adhabin alim. Ko ya zo gaban Annabi ya daga hannu, ce ya Allah, in dai wannan da abin da yake karantarwa, in dai da gaske kai ne ka saukar, kuma da gaske kai ka aiko shi, Allah kai mana ruwan duwatsu daga sama. Allah kai mana ruwan duwatsu daga sama. Allah, in baka da duwatsun a can, aw i'tina bi azabin alim, ai ya ce kana da azaba, to ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Allah da kansa da wannan addu'an sai da jinjina, Allah ya ce sa'ala sa'il bi azabin alim. An-Nadr ibn Haris wani kasurgumin arne.
Gaskiyan gaske.
An gane da kyau? Allah ya jinjina shi sa'ala sa'il, kai mai roƙo fa ya roƙo. Mai roƙo
ya roƙo.
Bi azabin waqi'in lil kafirin. Amma ya roƙi wata azaba da ba makawa sai ta auku ma kafirai. Laisa lahu dafi. Ba mai tunkuɗa wannan azaban ga kafirai, dole sai ta same su. Amma a irin yadda yake so a mai nan take. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim.
Allahu
Allah ba zai musu wannan azaba ba matuƙar kana cikin su, ya Rasulullah. Kana cikin su, Allah ba zai musu haka. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu wannan azaba ba saboda cikin su akwai masu neman gafarar Allah. Ina fata an gane. Shi ne wata rana mun je makabarta. Kullum na zo karanta aya abin da ban dariya. To, irin addu'an da ake da bid'a, babban limamin garin ya je ya baza katuwar shakwara akan kabari. A gane da kyau? Kawai yana addu'a, ana amin, ana amin, wai yana rabbana ajjil lana qittana, wallahi sai na tashi, sai na haka.
Inna lillahi.
Wai rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Allah ka gaggauta mana rabonmu na azaba tun kafin tashin kiyama. Wallahi malam, wajen da akwai rabbana kawai shi ke. Kawai mutane wai ana amin.
Duk a gura kasa
gani. Ya Allah suna amin. A sai ya tashi wallahi.
Wato kai wanda kai.
Abin ni ba shi ne karɓar wannan azaban ba. An kawo mutum an rufe, amma kana neman azaba. Rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab, wanda kalman da kafirai ma suka gaya wa Annabi sai da Allah ba su haƙuri, ya ba Annabi haƙuri, ya ce mai isbir ala ma yaqulu, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Amma shi kawai ya zo yana ta rabbana ajjil lana qittana.
Kuma shi ne babban limamin garin.
Shi ne babban limamin garin, ya baza shakwara kuma akan kabari.
Kai kaga malam, akramakallahu, ai addu'an da ajajajen ana yi suna duba matsayin shi a garin ne.
Ana ta amin ba, ana
Ai ba za a fuskanci abin da yake faɗi ba, kuma ko ne yake jin kalmar Larabci a wajen da ya kamata ya gana
Ai, yana shi. To shi wani sabon da yake faɗa. Shi ya akwai rabbana shi ke. An gane da kyau? Allah ya shirye mu. Wai kawai tunda dai akwai rabbana ayan, shikenan. Ya manta akwai irin su rabbana akhirna, rabbana akhirna. Rabbanoni ga su nan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala na ta ba da labarin musamman kamar wancan ayan da na karanta. Yana cewa ne fa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq, kawai tunda akwai Allahumma, kamar sai ka zo kana Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. In da Qur'ani gaskiya ne, Allah kamar ruwan duwatsu.
Kaga ai ba ta yi ba.
An gane da kyau. To kaga kenan sanin ma'anar lokacin da kake addu'a yana tasiri. Dan kai ka san abin da kake roƙa. Amma yanzu wannan da ya je makabarta yana roƙo azaba, don Allah ya san abin da yake roƙa? Wallahi bai sani ba. Ai na ja jiki ne suf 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 na nisa.
Kaga da Allah ya yi
Allah ya shirye.
Malam, wannan shi dai kamar roƙo, kamar tambaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya ce, ya malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Wata rana wani yaro ya kai ƙaran mahaifin shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mahaifinsa ya hana shi yin arziki, ya hana shi yin arziki saboda komai ya samo shi yake karɓewa, karɓe mai. To don Allah malam, idan ina son a ƙarasa mana wannan labarin. Ka fahimci karatu?
To yanzu kai da kai ka ɗauko karatun ka a can wani wuri, ni ban san da kai ka tuno karatun ka ba, ka zo ka ce in ƙarasa.
Ya ce wajen manzo Allah, kaga yana da hadisi kenan.
To ai kaga shi je ya binciko a can da ya binciko. Shi ya kamata zai ƙarasa mana, ina yake? Kira shi zai ƙarasa mana mana.
Malam, da Allah.
Baba ya ce ya ji an ce wani ya ce wani yaro ya
Wani yaro ya je wurin, kaga ya karanta ne wannan.
Ya karanta ne.
Ya zai ƙarasa mana bayani.
Wani malami ne yana karanta.
Ba ka ya ce ba. Aka ce gyara ne.
Ya ce an ce wani yana faɗi.
Shi ya rubuta yi.
Yawwa, shi ne.
An gane da kyau? Cewa ya yi ƙarar shi, ya yi ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa uba ya hana shi yin kuɗi ko ya hana shi yin arziki saboda duk abin da ya kawo uban nan an sha. Da ya ƙara, Annabi ya ce masa, ya ce ai da kai da abin da ka mallaka duk na ubanka ne. A haka Annabi ya ce mishi da kai da abin da ka mallaka duka na ubanka ne. Shi yasa ni mamaki nake in ga wani uba yana cikin talauci kuma ɗa na da buhuna ɗaki. Ni ka san mamaki iyaye suke bani? Ni, to in Allah da Allah ba zai mu wannan jarabawa ba. Wallahi in dai ban da kuɗi kawai baka da shi. Shi kenan kawai. Ai in dai Allah ya baka, ina uba ni, to Allah bai so in sha wuya ba. Da Allah yana so in sha wuya to ba zai hana ka ne. Tun da kaga Allah ya ba ɗan, to yana so ka huta ne. To amma wai sai ka zauna baka da ko sisi, kuma ga buhunan masara a ɗaki, ga buhunan shinkafa a ɗaki, ga na waken soya.
Wallahi in ya sake da fara da ɗaya zai ya wuce.
Ina kake? Ina a wuce ranka.
Goro bari ƙar.
Bari in baka wani labari. Ko wani dattijo, masarar ta yi ja, bai da kuɗin taki. Sai ya je wurin wani abokin shi, ya ce don Allah ya taimake shi da bashi na so ya sa masarar shi taki. Ya ce, "Ah, malam wani," ce, "na'am. Ina cewa wani yana da masara a ɗaki." Ya ce, "Eh, ai ina jin tsoron taɓawa ne." Ya ce, "Ayya, abin da za ka yi, ka je ka ɓalla ɗakin ne, kar ka nemi kuɗin, ka ɓalla ɗakin. Idan ka ɓalle sai ka ɗebi adadin masarar da za ta ishe ka sayan taki, da dodo za ka samu na kashewa. An gane, ka gane ko?" Ya ce, "Eh." Idan ka kwashe ka sayar, ya zo ya ƙaranka.
Ai gun ba zai ƙara.
A to
Gane da kyau? Amma ni tun da ɗanka na da wannan kayan, wallahi ba zan baka bashi ba. Shikenan. Ya zaga, ya zaga, ya zaga, kawai sai kundin bala. Ya kawai bala ɗaki. Bala ɗaki ya ɗibo buhuna kawai a je a siyar. Mata kowa ta nemo ta gaba wani. Sai da koma ɗaki. Yawa, kowa ta nemo ta tana bala ɗaki, ta nemo ta gaba wani, sai ta koma ɗaki. Ya kwashe abin da yake ganin zai ishe shi, ya sai taki, ya biya masu aiki, ya samu na kashewa, ya sayar. Shikenan. Ya zo, wa ya balle mun ɗaki? Baba ne. To ya a gaban baba, a gaban matan shi ya zagi baban shi?
Ina.
To ya yi faɗa? Sai ya gudu. Kai baba, yanzu baban mu kun ya tambaye ni. Kai baba, yanzu baban mu kun ya tambaye ni. Eh? Ya ba zai mun haka. Ai da ya tambaye ni. Na ba ta gani ba na, amma dai ya ji daɗi? Ji daɗi ba, amma dai wani ya abin da ya dace. Na ba ta gane da kyau.
Wakila ya ga masaran ta yi kyau.
Shikenan. Ya je, ya zo, baban ce kai ne, ya ce masara na ne sai ja. Na sai taki, ragon kuma na kashe. To Allah ya sa alheri. Haba malam, kawai Allah ya ba ɗan naka kuɗi, kai kana shan wuya, da Allah yana so ka sha wuya, wallahi ba zai ba ka arziki ba. Ba zai ba shi kuɗi ba wallahi. Ai tun da kaga Allah ya ba shi, Allah na so ka huta ne. Shi yasa ni ba zai yiwu tun kana ƙarami ina ɗawainiya da kai, ni ɗawainiya da uwanka ni da kai. Tun kana ƙarami, tun kafin ka zo duniya. Kuma Allah ya taimake ni, ya bani kai. Kuma na zo na ma tarbiyya, na koya ma Qur'ani, na koya ma hadisi, na koya ma nema, kuma Allah ya baka, kuma ni in ci wuya. A'a. Ni ba za a yi haka da ni ba.
Sai dai ba da
Ni ba za a yi haka da ni ba. Ba ku san wani abu. Ni fa ba wai ma maganar ɗa ba. Ko ɗan uwana ne, in sun na taimake ka.
Mun gane da inda na san na taimake ka, Allah ya yi ka. To ni fa in ka ga na shuka to baka da shi.
Ai ko za ku ta rigima da shi.
A na san shi kuma?
Eh.
Ni mai alaƙa na matan shi.
Za ka kai musu dukiya?
Ban da alaƙa da matan shi. Ban da alaƙa da shi, nake da alaƙa. Ina fata an gane da shi. Saboda in ban da shi ni kawai zan je in ci a bani. In na ga za ku ba za zan ɗiba ne, in ya ga mai ƙara na kawai. To me? Misali yayana ne, na je na ɗibi kayan shi gona siyar. Na tambaye shi ba da kuma na je ɗauka na siyar. Ya ga abin da zai shi ne ƙara na misali.
Ya kan take.
Ba ka kuma in ya ƙara za ce ya ƙara wani. To kuma za a tuna abin da na mishi ni kuma lokacin da ke da shi. Ina fata kun gane da kyau. Shi yasa lokacin da kai kawai ka taimaki ɗan uwanka lokacin da kake da dama. Amma ran da dama ta koma hannun shi ba Allah bai so ku sha wuya. Ina fata an gane da kyau. Balle ɗan cikinka. Haba Alhaji. Ɗan na da buhunan masara, yana da buhunan shinkafa, yana da kuɗi a account, ATM wajen kala 10. Kowane account da kuɗi. Amma kai kana zaune da riga, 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 duk ka tattare? A'a. Ka je ka ɗibi buhuna kawai ka sayar, kai ma kama kan shadda. Ka sai ma kama kan kube. Wallahi tallahi. Uwan shi kuma, uwan shi tana gida kuma ka je ka mata zubi. Ka mata zubi tana rayu ita ma. A sai mata kayan zamani, ta kwalliya, a sai mata kayan kwalliya, a sai mata turare ka da kayan ƙanshi. In ya zo ya magana a ce uwanka na siya ma. Yi mana. Uwanka na siya ma, ita ba ta iya ba, ita ba ta iya ba, ni kuma ni ne na ga tana buƙatar irin wannan kayan na zamani. Saboda ina so in ganta da haske. Ya zai to, misali ya zai yi. Ni iyaye ne suke bani mamaki misali. Yau shi zan je ina wurin lallaba ka. Ya za ka tsine mun ne? Ka je tun da shi bi tunanin shi bai kai ya siya maka mashin ba, kuma ya cika ɗaki da masara da hatsi, ya cika akawun da kuɗi, kuma kana tafiya a ƙasa. A kai haba, kai haba, haba. To sai ka ce mai a wani da Allah ina so a sai da masarar nan buhu 50, ina so a sai mu roba roba. Saboda shi ba sai shi bai da kulut, zan iya hawa.
Wanda nake ne ba na ƙarfin bugawa.
Eh, kuma da Allah ina son mai kibi, saboda ƙarfi ba zan iya buga mashin ɗin ba. Wanda zan rinƙa yin ki ina murzawa. Haka na kashe mishi. Ba wai ina neman shawarar ka ba ne, umarni nake baka kuma ina so ne daga nan zuwa ranar Juma'a.
Ka baka tunzura iyaye.
Maganar tunzura ba haƙƙin su ba ne wai.
Ana ba take.
Idan ya kai Juma'a bai siyo maka ba, kar ka wani tsoron shi. Ka tashi kawai ka je ka ɓalle ƙofar, ka je ka kira masu sayan masara, ka zo su saya ko shinkafa. Kana wurin su kwashe.
Kuma za su siya.
Kana wurin su kwashe. Kana wurin su kwashe. Su baka kuɗinka ka samu wani da ka aminta da shi bai su warwarwa. Ina fata an gane. In fara kake so ka siyo fara, kuma ana ma ka haɗu da ƙatuwar shadda fara. Ina fata an gane. Kowa ya san ɗanka yana da shi.
Gyaran tsoho kenan.
Wallahi. Ai kowa ya san ɗanka yana da shi kenan. Haba da Allah. Amma kawai kana cikin wadata kai mahaifinka, mahaifi ko mahaifiya suna cikin halin kakanika yi. Wai yana fama da ulcer, ba kuɗin magani, kuɗin maganin ulcer bai da shi. Ga masara na cikin ɗaki, ba sai ya rinka siyan nama ba, ai nama ma na maganin ulcer. Haka ne wannan. Saboda haka iyayen ya kamata su gyara, ku san cewa kuna da wannan haƙƙin Allah ne baku, da ɗan da abin da ya mallaka duka kayanka ne. Kar ka yi wani shakka, in ya ga, ka je ka ɗauka ka siyar, ka ce mashi siyo mu kaza ne. In ya ƙi kuma ka ce to zan siya da kaina.
Kuma da kuɗinka.
Eh, kuma kai kari kowa. Idan ka ce ya siyo maka bashin roba-roba daga nan zuwa ranar Juma'a, idan ya ƙi, to sai ka siyo roba-roba naka. Sai kuma ka je ka siyo ma uwan shi in tana nan. Ka je ka mata, ka je ka siyo shadda haka kamar kala biyar. Ɗinka ko ka siyo wanda ba ɗinka ba, da ran da za ka fara hawa wannan roban, to ran da za ka fara sawa. Kuma uwan ita kuma a ɗinka mata manyan-manyan atamfa masu tsada, kuma ka goya ta.
A mashin nan?
Eh. Wallahi. Wallahi ka goya ta. Goya ta. Goya ta, dan ana zaga gari kawai ana abin nan. Wallahi kai. Idan ka sa, yawa, ka sa ta yi kwalliya, a so mata kayan ƙanshi da komai ɗakin ta riƙa ƙanshi irin na yara. Saura ka ce to, ta fito za mu je mu gaishe da iyayenta. Mu je, akwai ƙannen shi ma da sun yi aure suna gidan aure, mu je mu ziyarce su. Ka goya ta, yi mana.
Arziki yayi.
Arziki yayi, dan to ɗan ya samu. Ɗan ku ya samu da Allah yana so ya ku sha wuya, Allah ba zai wannan bai.
Malam, kuma wata budurwar ta ganta ta ce kai take so.
Nan ma sai ka ce mishi to kai eh, akwai wata yarinya ta rikice, ta rikice tana so.
Akwai wata yarinya ba ta rikici tana so. Saboda haka ina so zan tura wani da wani ƴan uwan sai su ji magana, ka ba su 30,000. Kar kai wani shakin ba. Shi faɗan da abin da ya mallaka duka naka ne. Ku ne kuke nuna mai ayan ba ku da iko da su. Yawa. Idan aka je
Mana ko wanda ma shi sai mun ba wannan ya samu taka.
Eh. A shi abin da ya kamata a yi. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ita uwa ta yi ƙara'i, ina fata an gane, idan ka ga ɗakin ta yayi duk yayi ƙura. Saboda shi da abin da ya kamata shine in dai ɗa ya kai shekara 40, to ya kamata dama ya ɗauki ma uwan shi da uban shi komai. Ina fata idan yana da hali. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka da kaga ɗakin ta yayi datti ka ce kana so a cire silin ɗin a yi na zamani, a sa silin roba. Kuma wannan fentin ba irin shi kake so ba, irin na zamani kake so. Ina fata an gane. Kuma idan kaga katifan ya tsufa ka ce baka son wannan katifan, ya canza mata. Ka canza wannan, ka canza mata wannan. Kaga dai ta sha wahala da kai kana yaro. Kai ka kashe mata wancan katifan nan. Eh, to kai za ka sai mata sabo. Ina fata an gane da kyau. Ku rinka koya musu ne su saba. Yaro ya san cewa bai da wani right da kayan shi in dai uba na raye.
Malam, yanzu ma wannan abin ya faru akan wannan ƙwallon ƙafa. Da ya je ya samu kuɗi. Ashe shi duka account ɗin shi, sunan shi da ƙaddarorin shi da gidajen shi, komai sunan uwan shi ya sa. To musulmi ne, sai dai sai ya auri wata Kirista. Musamman dama suke yin haka. Da sa'a da ta aure shi, sai matsala ya faru, sai su rabu. To su a ƙasan, ita ya je kotu, za ta faɗi adadin abin da suke zuwa cikin dukiyanka a raba biyu a bata rabi. Da a je kotu tsaye da shi aka yanke hukunci, ce to je za mu na zai na shi ne a raba biyu a bata rabi. A zai duba tankamemen gida, a ga sunan uwan shi.
Gidan uwan shi.
Motocin ma da yake hawa, uwan shi ne ta siya mishi a kuɗin account ɗin. Shi an ba shi albashin kuɗin ƙwallon ma a tura account ɗin uwan sai dai ta cira mishi.
Ta ba shi.
Ya amfani da su. Yana nan ta yawo da masu social media.
To yanzu dan Allah, yanzu wannan rayuwar shi Allah bai mata albarka ba? Shi musulmi ne, musulmi ne ko?
Musulmi ne.
Sai ɗan ƙwallo ne. Musulmi ne. To sai ya zama account ɗin shi.
Ya so shinkafa ya rarraba ma ƴan uwan shi.
Ai wannan daban ne, wannan.
Da ya sai ya je buɗe account, sai ya buɗe account ɗin da sunan mahaifiyar shi. Don Allah ku ji ba. Ya buɗe account ɗin da sunan mahaifiyar shi. Duk gidajen shi da ya siya da sunan mahaifiyar shi. Komai na shi da sunan mahaifiyar shi. Saboda haka sai je ya auri wata Kirista. To su dokan ƙasan shine daga baya suka rabu. Idan za ka saki mace ko za ku rabu ya zo, to za a raba abin da ka mallaka biyu a bata rabi. A rarrashe ta, a bata haƙuri. To da aka je a yanke shari'a a kotu, duk abin da ya mallaka tana da rabi, ya ce to ya yarda. Allah ya sa, Allah ya ta riƙawa. Da a je a duba babban gidan sai aka ga gidan uwan shi ne. Takardun gida da komai na uwan shi. Komai ya duba sai aka ga na uwan shi ne, ce to ai hatta kuɗin shi da ake tura mai account ɗin uwan shi ne, ita ne take samu shi hidima. Kun ga yayi biyayya wa uwan, kuma Allah ya bashi mafita. Ina fata an gane. Yanzu wannan uwan sai ta ɗauki ATM ɗin ta yi za ta cire kuɗi. Me matsalar ta? Da Allah ku rinka ba iyayen ku ATM ɗinku guda ɗaya. Ka gaya musu PIN number ɗin. Kun gane, idan ka ɗauki ATM guda ɗaya sai ka bashi ya riƙe. Kuma ka rinka sa kuɗi a account ɗin. Baba, wannan kawai da ka ji kana son kuɗi ka je ka zungura, kuɗi za su fito.
Shere kyawun yaƙini kuma ya zo ta da wannan.
Allah ya shirye da mu. Wannan dai muna fata iyaye su lura da wannan haƙƙin su ne, ko kuma ya kusan cewa ba ku da wata dama, in dai uba ka zo ya kwashe kayanka gaba ɗaya ya hidima, to ya cancanta. In ka zo ka gani ka ce to baba Allah ya sa alheri. Shikenan, shikenan. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.